Wallahi tun da yaron ne ya kashe Maryam, wallahi sai na kashe duk 'yan gidansu gaba ɗaya. Ni fa sun yi sa'a ma fa don bani magana da yarinyar nan ne. Da tuni an wuce wurin.
Kai baba, ya kamata mu je gidansu nan mu ƙona gidansu fa, ya daɗe ba zub da jini ba.
Yes, wannan bayanin naka yayi. Ina ga duk 'yan gidansu sai mun ƙara musu gudu saboda na ga alaman wannan hukuma ba za su yi mana sauri yadda ya kamata ba. Ko ya kake gani, maza?
Maza, kar a yi garaje, saboda in aka yi garaje za a ankare daga gidanku ne ko daga gidan su Maryam. Ka gane?
Well, ina ga fa yana da gaskiya fa. Ba yanzu ya kamata mu yi aikin nan ba, ya kamata mu ɗaga ƙafa. Yana da gaskiya, mu bi a hankali.
Jijjiga, muna rawa muna jijjiga, ayayaya, jijjiga.
Wai mu yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa a cikin wannan wajen? Ni ban ma san da wanne zan ji ba. Ni yanzu abin da yake ɗaga min hankali ma abu biyu ne. Ga rashin Maryam, ga shi mun kusa fara exams, kuma ga mu a cikin gidan nan. Ni na matsu ma a kai mu kotu, a yanke mana hukunci. Idan Allah ya yi za mu fita tunda ba mu aikata laifi ba, na san za mu fita. Idan kuma Allah ya yi ba za mu fita ba, na ɗauki wannan a matsayin ƙaddara.
Wallahi ni ma abin da nake tunani kenan. Gabaki ɗaya na rasa yadda zan yi. Haka ne abokina. Wannan ƙaddaran mu ce ta zo a haka. Amma tunda ba mu yi komai ba, mu ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda Allah zai fitar da mu a wannan wajen.
Ofisa! Ya ne? Maganin sauron nan ba kawo ba. Wani shiru ana. Allah ku kawo mana maganin sauro.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa, ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu mutane masu yawa. Za ta raga-raga ke.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na sani, kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Da ragargaji.
Allah mutumina.
Ke da Allah ta. Saratu, wai yaushe kika girma ne? Da har ni zaki dinga kalla kina cewa wai zaki samu aiki. Oke, ni san ki ne?